Hukumar kula da ma'aikatan jihar Sokoto, wato Civil Service Commission, ta gudanar da taron horaswa ga kwamishinoni na dindindin da kuma ma'aikatan gwamnatin jihar. Taron da ya samu halartar manya-manyan jami'an gwamnati da dama, wanda ya gudana a ɗakin taro na Ɗanƙani Guest Inn da ke jihar Sokoto. Taron da ya ƙunshi horaswa da kuma dabarun sanin makaman aiki da dokokin ayyukan gwamnati na yini 2. Malam Muhammad Idris Musa shine babban sakatare a hukumar, ya kuma bayyana maƙasudin gudanar da horaswar.
Ko da ya zo an naɗa su, wanda ya naɗa su ya kamata shi ba su training ɗin nan, bai ba su training ɗin nan ba. To mu da muka shigo, shi Dr. Ahmad Aliyu FCNA ya kawo mu, sai muka ga cewa tun da ba a yi wannan training ba, yana da kyau a yi. To gwamna ya ba da dama kuma ya ba da kuɗaɗe, shine muke yin wannan training ɗin. Ba abin da za mu ce shine Allah ya saka mishi da alheri, ya ci gaba da aikin da yake yi don raya civil service da civil servants a wannan jiha ta mu ta Sokoto.
Malam Muhammad Idris Musa ya kuma ƙara bayyana irin ƙoƙarin da suke yi domin ganin an ƙara bunƙasa jin daɗin ayyukan gwamnati a jihar Sokoto.
Mataye da aka rantsar da su, sai a koya musu a yi wannan training ɗin, su san makaman aiki, sai su shiga su yi aiki. Amma yanzu wannan tsawon lokacin da suka ɗauka suna yi ba tare da training ba, suna yi ne irin abin da ake ce kaure da kai, sai kuma ana yi ana tambayan tsohin ma'aikata inda suke nan. To amma haga yanzu tun daga training nan sun samu, insha Allah aikin za a fi yin shi bisa ga yadda doka ta tsara, kuma za a samu nasara gare shi. A kusan duk wanda abin ya shafa mun kira shi don ya samu wannan training ɗin. Muna kira gare su su ci gaba da mai da hankali, su saurara, kuma duk abin da ba su fahimta ba su yi tambaya, saboda wannan training ana yin shi ne saboda a ƙarfafa musu sanin aiki, su san yadda ya kamata su yi aiki bisa ga yadda nake ta faɗi, yadda doka ya tsara, ba kaure da kai ba. Saboda haka muna fatan ba da time aka ƙara wannan training za su zama sun zama suna da abin da ake ce capacity building na wannan aikin da suka sa gaba, insha Allah.
Ya kuma yi kira ga ma'aikatan da su kasance masu biyayya da ɗa'a tare da yin ayyuka tuƙuru domin sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Ya kuma yaba wa Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto akan hoɓɓasar da yake yi musamman ga ma'aikatan jihar Sokoto.
Ba abin da za mu ce shine Allah ya saka mishi da alheri, ya ci gaba da aikin da yake yi don raya civil service da civil servants a wannan jiha ta mu ta Sokoto.
Ƙarshen rahoton kenan. Nuhu Abubakar Dambuwa, labarun Amhar TV.